Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai tarin albarka. In wannan ne farkon zuwanka, da Allah ka danna mana subscribe, ka kuma danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyuka.
Diesel, wannan shine Diesel wanda mafi yawancin mawaƙan mu na nan arewa, ko in ce duk wani mawaƙi na Najeriya ya san shi, musamman wanda yake a masana'anta ta industry ta Hausa hip hop. Wannan mawaƙin da shine wanda ya yi wani waƙa yanzu a cikin kwanakin nan wanda ta fita a ranar 23 ga watan June ɗin nan, wato Friday, wadda zan iya cewa ita ce waƙa ta uku wadda take trending a manhajar nan ta Twitter, wadda kuma ita ce ta kasance waƙar da take trending ta 13 a manhajar nan ta YouTube, wadda a yanzu waƙar ta kasance tana trending ɗin da babu wata waƙa da take trending ɗin a arewa. Diesel dai ya yi ƙoƙari matuƙa wajen fito da zaƙaƙurai kuma fitattun manyan mawaƙa a nan arewa, inda ya zuba su, musamman kuma inda ya zaɓo wasu daga cikin irin upcoming artists wanda ba ma kowa ne ya san su ba ya zuba su. Ta nan masoyansa suke ganin cewa wannan mawaƙin ya cancanci a yaba masa, kuma ya cancanci abin burgewa, kuma ya kasance mai ƙoƙari mai taimakawa ga duk wanda ya ga yana da basirar waƙa. Wannan mawaƙin dai a yanzu ma ba komai ne yake faruwa ba sai wani sabon waƙa da yake shirin shiryawa, ko in ce ya shirya ta take gab da fita nan da ɗan lokaci ba da jimawa ba, wadda ita ce Na Mace. Na Mace dai ya haɗa shahararrun mawaƙan nan namu na nan arewa wanda gaba ɗayansu mata ne. To a nan ne fa mawaƙanmu na arewa suke ta jan hankali ga duk wanda yake da hali ko yake da damar ya taimaka irin wannan mawaƙa kan cewa ya riƙa taimaka musu, ko in ce ya riƙa tallafa musu domin su ci gaba. Na Mace dai ana tunanin waƙan za ta yi trending kwatankwacin yacca wannan album nasa mai suna Namiji ya trending ko ma fiye da haka. Duba da cewa duk wasu mawaƙa da ya ɗauko ya zuba a ciki fitattu ne. Musamman akwai irin mawaƙan nan, ko in ce tsohuwar mawaƙiyar nan wadda ita ce mace ta farko da ta fara yin waƙa a nan arewa, ma'ana hip hop, wadda ake kira da Hadi Rafiya. Akwai kuma shahararriyar mawaƙiyar nan ta Hausa hip hop wadda ake kira da Dibadi. Akwai kuma Princess Aisha Mufida da dai sauransu, wanda mawaƙa ne shahararru wanda suka iya kuma suka goge, wanda ake ganin cewa in aka haɗu waje ɗaya aka yi waƙa za su ba da waƙa mai ma'ana ko kuma za su tura wani saƙo ya je inda ake buƙata. Fatan mu dai Allah ya kai mu lokacin da wannan waƙa za ta fita mai suna Na Mace. Da Allah in wannan shine farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana like, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukanmu.